Idan wannan Ƙur'anin da kuke gani, a daren Lailatul Qadr aka saukar da Ƙur'ani. Akwai wata guda 1000, kwana ɗaya na watan Ramadan ɗin nan, daren Lailatul Qadari, idan ka samu ya fi watanni 1000. Malamai suka ce duk wanda ya samu daren Lailatul Qadari, in ya samu daren Lailatul Qadari kankat, ya gama arziki a duniya. Arzikinsa shine ya samu rahaman aljanna. Tabbas mu lasisinmu al'umman manzon Allah, ai yanzu baka iya gane dan aljanna. To wanda ya ga daren Lailatul Qadari, Allah ya san shi kuma Allah zai bashi aljanna, dan aljanna ne. Saboda dukkan mu anan, idan ba yaro kankani anan ba, duk wanda yake da shekara 30 anan ko 25, babu wanda ya tabbatar zai iya ƙara shekara 80, sai dai ikon Allah. To in mutum watanni 1000 nan shekara 80 ne da uku, shekara 80 da wani abu, idan mutum ya ga daren Lailatul Qadari, to a cikin daren Lailatul Qadarin a ciki ne aka saukar da wannan Alqur'ani mai surori 114, basmala 113, banda Suratul Tauba, sura makiya guda 90, sura madaniya guda 24. Sannan sura makiya suna da gajerun ayoyi, sura madaniya sun fi dogayen ayoyi. To a cikin wannan watan Ramadanan, a goman ƙarshe, daren Lailatul Qadar aka saukar da wannan Alqur'ani.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
Allah ya ce mu muka saukar da wannan littafin nan wato a cikin daren daraja.
إنا كنا منذرين.
Lalle mu ne masu saukarwa, in ji Allah.
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Wannan Alƙur'ani, ku saurara, da shi ne ake karantawa a baka lada, kowane harafi ɗaya lada 10 ne. In ka ce Bismillahirrahmanirrahim, sai a baka lada 100 da wani abu. Masu ƙididdiga, ku je ku buga lissafi. Bismillah nan kawai, yanzu ko da Ramadana kika ɗan samu wani kwana, kika riƙe Ƙur'ani, kika fara Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Kika laɓe kina yin wannan, kika maimaita Fatiha a zahar, ki maimaita bayan kin gama, ki idar da sallah, ki buɗe Ƙur'ani ki karanta, ko daga Alamtara zuwa Nasi, ko daga Kulhuwa zuwa Nasi, ko kuma daga Sabbi suratul A'la kika karanta, ko kuma ki yi saukan Ƙur'ani kamar yadda manzon Allah yake yi a goman farko, a goma na biyu ya ƙara sauka, a goma na uku ya ƙara sauka, su yi musaffa da mala'ika Jibrilu a tun dandazon mala'iku. Gashi kin zama siffa irin na mala'iku, ba kya wato ba kya ci, ba kya sha. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha. Mala'iku ba sa ci, ba sa sha. In kina azumi, kin zama siffa irin na mala'iku. Mala'iku ba sa gulma. In kina azumi ba kya gulma, kin zama siffa irin na mala'iku. Mala'iku ba sa yin magana na haram. Kin zama, kina azumi, kin zama siffa irin na mala'iku.